أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a mutanen Katsina Gobir, salamu alaikum. Na farko dai, ku bari mu ɗauki ɗan lokaci kaɗan don mu samu mu yi muku godiya. Godiya bisa kai ga tarbon da an kai min da ni da jama'ar da duk mun ka zo tare da su. Mu yi ma ‘yan uwanmu na Burkina Faso da na Mali godiya da sun ka zo tare da mu an ka shigar da wannan shagali na juya shekara ta uku ga shibka itacen da muke yi. Muna yi ma duk waɗanda sun ka taru nan wurin da sunan ƙasashensu, tunda akwai jakadu da sun ka zo, muna yi musu godiya. Wadda Allah ya kawo kowa lahiya, ya maida shi gida lahiya. Bisa ga hanya, mun samu mun tsaya wani wuri, wani wuri ba kuma ba mu samu mun ka tsaya ba saboda lokaci jiran da ake yi muna nan. Waɗanda ba mu samu mun ka tsaya ba mun ka gaisa da su, sai mu ce su yi muna gafara, tahiyar lokaci ne. Waɗanda duk kuma mun ka gaisa, muna yi musu godiya da sun ka hito, sun ka tarbe mu, mun ka gaisa bisa kai ga aminci da nuna ƙamna da so. Na ce Katsina Gobir, ina son al'umma su zan masu tuni da baya. Katsina Gobir, waccan zowa da na yi 15 zuwa 16 ga wata na 11 na shekara 2025, na ce tawaye ne. Katsina da Gobir sun yi ƙarhin tawaye, gado ne, wadda kun san ba a iya raba gado biyu, haka ba a iya raba Katsina da Gobir. Wanda ya san tarihi, shi zai sani ma'ana zancen da nike yi. Katsina da Gobir sun yi shekara 1000 tare zamne. Wannan shi kuma in an ɗoki zowa ta ƙarshe da Gobirawa sun kayo ta Abzin. Sun yi zowa ta farko, inda sun kai shekara 80 nan cikin Kornaka, ana ce ma babban birnin, birnin Lale. Bayan shekara 80 sun ka koma inda aka ce ma Shamankol. Shamankol kuma shine babban birnin shi, Tinshama aka ce mishi. Tinshama yana nan tsakankanin Audares da Agades. Da sun ka koma can, sai da sun kai shekara 250, sun ka koma, sun ka komo nan dai Kornakan nan sun ka zamna. Tunda sun ka zo Kornaka sun ka zamna, yau wajen shekara 1000. To tun zowa farin da zowa ta biyu, Katsina da Gobir zaman lahiya sun kai. Zaman lahiya sun kai tun da wanda za su ɗauka shekara 1000, cikin shekara 1000 wannan, so huɗu ko so biyar kawai an ka san sun samu rishin jituwa. Na farkon yin rishin jituwa shi ya faru shekara 1200, yau kamar shekara 800 kenan. Shi ne rishin jituwar da an ka yi lokacin sarkin Katsina, ana ce musu Jirnata, shekara 1200. Kun san Katsina iko kama ga wadda Turawa ke cewa dynasty, dynasty, wajen dynasty biyar an ka yi kan a kawo ga ta ƙarshe wagga ta Katsinawa da ta kawo har yanzu. Katsina da Gobir duka bisa wurin da aka ce ma ƙasan Mazumi.
Wani wuri a ce ƙasar Manumi, wani wuri a ce ƙasar Mazumawa, wani wuri a ce ƙasar Manomi. Su mafarin hilin da Katsina da Gobir sun ka maya bisan shi. Mazumawan nan sun samu wasu da sun ka hito da Misira, sun ka yi arme tsakankanansu, su sun ka ba da waɗanda aka ce ma Turbawa, waɗanda har yau akwai turbi nan fadar Sarkin Katsina. Turbawa sun ka yi milki. Na gaya muku milki wajen biyar an ka yi, na shidda kan a zo ga Katsinawa. Na farko ana ce musu Kumayo. Kumayo sai sun kai shekara 142. Bayan Kumayo sai an ka yi Ramba. Ramba sun kai shekara 140 suna milki. Bayan su sai Batarai-tarai, su ma sun kai shekara 140 suna milki. Bayan su sai Korau da Jirnata da Yankadari. Su sun kai shekara 145 suna milki. Sa'an nan milki na biyar shi ne wanda aka ce ma milkin Sanu ko Sanau. Shi ya yi milki shekara 40, shi aka ce ma Jab da Yaƙi. Sa'an nan ne Sano na ƙarshe, Muhammadu Korau, ya kamma milki. Muhammadu Korau kuma shi kuma Wangara da sun ka zo bayansu ne. Muhammadu Korau ya yi milki 1368. Shi an maharin birnin Katsina. Katse wanda ya zo ya yi birnin, shi ya ba da wannan suna, sunan Katsina. Wannan in an ɗauka ɓangaren Katsina ne. Ɓangaren Gobir na gaya muku sun riga sun zo sun kai shekara 80 sun ka koma, sun kai 250 sun ka komo, sai da sun kai shekara 300 ba a taɓa samu tun yaƙin Jirnata wannan da 1200, sai da an kai shekara 300 ba a samu wani rashin jituwa ba tsakankanin Gobir da Katsina. Rashin jituwa wadda ta biyo baya ita ce ta 1660. Tarihi ne wani ke gayi, wasu shina yiwuwa wanda gare su takarda ba haka ba ne, amma mu wanda mun ka karanta bisa haka ne, 1660. Wannan lokacin Gobir, wanda a sarkin Gobir shi an Muhammadu Mai Giti. Muhammadu Mai Giti shi a sarkin Gobir, sarkin Katsina ana ce mai Siliman Shagarana. Wannan wajen 1660 an yi rishin jituwa. Banda shi, an ka share shekaru, tunda shi Muhammadu Mai Giti cikin wannan rigimar ma ya rasa rayuwar shi. Bayan shi suna ƙanƙana ba su ci gaba da sarauta ba, sai wasu tubbasansu ana ce musu Moji da Gamsara da Baba. Su tubbasan ɗiyan Muhammadu Mai Giti ne. Kenan su ma kamar ɗiyan Muhammadu Mai Giti ne. Ban san ba ɗiyan yannan shi ko ƙannan shi, Allahumma alam. Amma su sun kai sarauta bayan Muhammadu Mai Giti. Muhammadu Mai Giti babban ɗan ɗan shi, shi aka ce ma Soba. Soba da ya kama girma shi ya hau sarauta bayan tubbasan shi biyu waɗannan sun wuce, uku, astagfirullah, da Moji da Gamsara da Baba, sai Soba. Soba shi ɗan Muhammadu Mai Giti ne. Bayan Soba sai ƙanan shi da aka ce ma Uban Ashi, shi kuma ɗan Muhammadu Mai Giti ne. Bayan Uban Ashi sai Akel, shi ma ɗan Muhammadu Mai Giti ne. Kun ji wada tarihi yake. Wannan bayan shi ba a samu wani rishin jituwa ba sai bisa-bisa, inda akwai wani birnin ƙarfi ga wadda tarihi ya rubuta, yana kilo 10 kudu ga Maraɗi ta yau, kilo 10 kudu ga Maraɗi. An yi arangama can tsakankanin Gobir da Katsina. Banda wannan, akwai na Tandun Magani, shi ma an yi arangama. To, waɗanda mun ka sani kenan, waɗanda dai arangama da tarihi ya bayyana. To, ku diba ku gani, inda nike son ni ja hankalinku. Shekara 1000 da an ka gwado rishin jituwa biyar cikin shekara 1000. Ku dibi kanku, wa da ƙane ba a shekara 100. Wanda sun kai shekara 100 waɗanda Allah ya tsirasuwa ne, tunda shekara 100 ga ɗan adam wani abu ne. Ba a shekara 100 tare, ku tai ku dibi rishin jituwar da ke zowa tsakankanin ƙane da wa, uwa ɗai uba ɗai. Ku yi lisahi da wannan, ku lisahi shekara 1000, cikin shekara 1000 a ce rishin jituwa biyar kawai an ka samu tsakankanin Gobir da Katsina. Tun nan ya san kuma kun gane da abin da ni gayi haka ne. Gobir da Katsina ba Hassan da Husaini ba ne. Hassan da Husaini ana iya raba su, gado ne, gado guda ne, bai rabuwa. In dai an raba shi ko sai dai ana son a kashe, amma in ba haka nan ba bai rabuwa. Ina ba ku ɗan tarihi kaɗan dan ku gane da abin da nike gayi. In kun ɗauki Katsina, Katsina tsakankanin wa da ƙane, ko azaki da ɗa, ko tubbasai, cikin shekara 15 zan ɗauka. Ku gani rishin jituwar da an ka samu cikin Katsina kaɗai. Rishin jituwa, ina farawa da Sarkin Katsina na baya-bayan nan, wanda aka ce ma Masalaci. Masalaci. Masalaci shi ya hau karaga bayan Malam. Masalaci yana bisa karaga, wa jidda shi? Ba ku sani ba ko? Ɗan Kaka ya jidda shi. Ɗan Kaka ya jidda shi 1819. Ya yi shekara guda Ɗan Kaka, 1891, Ɗan Daɗi ko Daɗi shi ya jidda shi. Ɗan Daɗin nan shi bai ma yi shekara ba, watanni ya yi. Shina yiwa wadda nike gayin, wadda nike kiran sunan ba daidai ba ne. Ɗan Daɗi ko Ɗan Daɗi haka ne. Watanni ne ya yi, Musun Yawa shi ya jidda shi. Musun Yawa. Musun Yawa shi ne zai zama Sarkin Katsina na Tesawa na farko, ina zowa gare shi. Musun Yawa ya jidda shi. Duka wannan ba a yi ma shekara 5 ba fa. Da 19, 91, na uku wanda ya jidda 91 shine Musun Yawa wanda ya jidda Ɗan Daɗi ko Daɗi. Musun Yawan nan shi ma ba ta tsaya gare shi ba. Sarkin Gobir Mai Nasara shi ma ya yi ma ƙanan shi ko wan shi ne Ibrahim Ɗan Ali juyin milki. Yanzu ya tahi yaƙi tare da Sarkin Katsina mai ci wannan lokacin. Kan ya komo, Almu ƙanan shi, shi ne Bunun Gobir, sai ya jidda Mai Nasara. To Mai Nasara nan sai da ya bari Almu da Musun Yawa sun tahi yaƙi, sai ya komo ya rigaye su, ya kamma Tsibiri, ya kamma Maraɗi. Tsibiri ya juye Mai Nasara, Gobir Mai Nasara. Nan Musun Yawa na Katsina ya hana shi komowa, sai ya sa wani wurin shi wanda aka ce ma Nebo. Nebo ɗan Barmu ne ina ji. Barmu na Ɗan Kasawa. Nawa an kai kenan?
Bayan wannan, Musun Yawa, tunda shi da Almu ne sun ka tai yaƙi, sun ka shiga Zamfara, sun ka kama wani birni da aka ce ma Tureta, sun ka komo tare, sun ka samu, sun ka ciyo kan, mi aka ce mishi, Mai Nasara. Yanzu shi Musun Yawa, tunda ya yi zuciya, sai ya koma Tesawa da iko. Tun shekara ta 1894, sai da ya kai 1896, yana ikon Maraɗi, amma daga Tesawa. Ya yi ma Katsinawa zuciya. Sai ya sa Maraɗi. Maraɗi kun san shi matsayi ne cikin masarautar Katsina. Ana ce mishi Maraɗi. Maraɗi ɗan Jibo ina ji, da Ƙaura Asso, da Galadima Rago, su ya sa su yi iko. Mutanen fada ba su yarda ba, sai sun ka sa wanda aka ce ma Daki, sun ka sa shi iko sarkin Katsina. Ka in yi dogon zance, tun nan kun ga ya kai juyi biyar da an kai, kuma ba a ma samu shekara 10 ba. Haka ne shi ma Gobir, Gobir su ma haka an kai ta juyi. Na gaya muku Mai Nasara. Mai Nasara ƙanan Ibrahim ɗan Ali ne, Ali ɗan Yakuba. Ƙanan Ibrahim ɗan Ali ne da sarkin Katsina Maza Waje ya kawo musu hari. Bisa kai ga rishin jituwa, ba zan komawa bisa kai gare shi ba, ko da na san menene mahari. Mai Nasara wannan Maje, ana ce mishi Mai Nasara Maje. Shi ƙanan Ibrahim ɗan Ali ne. Da baya sai ya juye Ibrahim ɗan Ali. Ibrahim ɗan Ali, milkin shi na farko ya yi shi da 1883 bayan mutuwa Bawa. Akwai wanda aka ce ma Bawa ɗan Gwamki, Gwamki ɗan Kura Gado, Kura Gado kuma ɗan uban Ashi. Bayan ya juye Ibrahim ɗan Ali, shi kuma sai Almu, Almu bunu ne na Gobir, ya bari sai da ya tafi yaƙi sai ya juye shi. Yanzu da Almu ya juye shi, juyi na nawa kenan? Shi Mai Nasara ya juye Ibrahim ɗan Ali. Almu ya juye Mai Nasara. Mai Nasara yana bisa abin ga aka ce dajin Madarunfa. Ya komo sai da ya bari Almu da ya juye shi nan ya tahi. Sai ya komo, sa'an nan ne nike ce muku ya mamaye Tsibiri, inda ita ce babban birnin Gobir, da Maraɗi ita ce babban birnin Katsina. Ya hidda sarkin Katsina Musun Yawa ya sa Nebbo. Juyi na nawa kenan? Ana nan, na ce muku ya yi zuciya, tunda da baya milki ya komo gare shi. Me sai ya dibi kamar fadawan masarautar Katsina ba su yi mishi adalci ba, sai ya tahiya shi Tesawa ya zamna. Yana Tesawa sai da ya yi shekara 2 ko 3, da 894 zuwa 1896. Sa'an nan ne mutanen Katsina ba su yarda ba da milki daga can Tesawa, sai sun ka hidda shi sun ka sa Daki. Da sun ka sa Daki wannan, komowa ya yi, komowa ya yi tare da wa? Tare da ɗan ɗan shi, kamar ɗan wan shi ko ɗan ƙanin shi ne ban sani ba, ana ce mai Kure. Kure kuma ɗan malam ne. Sun ka komo, sun ka hidda Daki. Mutanen Katsina ba su yarda ba, wa gobe sun ka ce a maida ma Daki milkin shi. An ka maida ma Daki milki na sarkin Katsina. Daga nan shi sai ya ce to bari ya kirayo Ƙanan shi ko wan shi ne Musun Yawa ya komo su zamna wuri guda. Da Musun Yawa ya komo, Musun Yawa ya zo da shiri, sai ya juye shi, ya hamɓare shi. Wannan lokacin shi Kure ɗan Malam da shi da Ƙaura Aso suna Madarunfa, sai sun ka ɗarmo yaƙi, sun ka zo, sun ka juye Musun Yawa da ya komo ya hau milki. Daga nan ne Musun Yawa 1898 ya koma Tesawa da zama. Maharin sarautar Tesawa ta Katsina, sarkin Katsina na Tesawa, Musun Yawa. Shi ne bisa iko sai da Turawan milkin mallaka sun ka zo 899, kuna ji ana ce mai Commandant Lamy, da ya zo shi ya sabke shi, sai ya sa wani da aka ce ma Barmu. Barmu shi ɗan Baskore ne, ɗan Baskore kuma ana ce mishi Ladan. Barmu ɗan ɗan shi ne, shi ya hau sarauta maimakon Musun Yawa a Tesawa. Nan Katsina kun ji abin da ya faru, Gobir kun ji abin da ya faru, tsakankanan wa da ƙane, ko ko ɗa da azaki da uba, ko ko tsakankanan tubassai. To ku diba ku gani, bale a ce Katsina da Gobir sun yi shekara 1000, fiye da 1000, sa'ad da an ka san arangama tsakankaninsu bai hi biyar ba. Kun san wannan abin sai dai a ce Allah ya riƙa. Ku riƙa wannan don ku san tarihi, kar ku raba kanu. Ba mu son mu ji rabuwar kanu tsakankanin Gobir da Katsina. In ka ga rabuwar kanu ta shigo, to ka waiwaya, mutum bai san tarihi ba. Wanda ya san tarihi bai raba kanu. Insha Allahu, wannan muke roƙo jama'a su riƙe, a kama juna, a zan ƴan uwa ɗai uba ɗai. Ko yaƙin da ya shiga, jiya ina sauraren wani da ya yi kwaikwayon waƙa, Mamman ne aka ce mishi ko, wanda ya yi na Maraɗi ɗan ƙasa wannan. Na ji wani jiya yana kwaikwayon waƙa da ya yi. Sai ya ce abin da ya kawo yaƙi tsakankanin Usman ɗan Fodiyo da mutanen Gobir, su Arnawa ne ya ce. To, na ce wanga mutum lalle sai a yi mai uzuri tun da kwaikwayon waƙa ne ya yi, amma ba a ce musu Arnawa. Azanawa. Kuma Azanawan da ake gai, in ka ce za ka kawowa zancen addini ne, sai ka diba. Usmanu ɗan Fodiyo, Allah ya ji ƙanshi, ina an ka aihe shi? Cikin Gobir, Marata, Gobir Tudu ne ga da, yanzu kuma ya zan Adar ko? Marata an ka aihe shi, ya girma cikin Gobir Tudu, kabarin wanda ya ba shi karatu yake har yanzu. Yanzu ya zan Adar, na ce muku Adar, amma da Gobir Tudu ne. To malamin da ya ba Usmanu ɗan Fodiyo karatu cikin Gobir Tudu yake. To ana cewa yaƙi ne na a maida wani musulmi ko a maida wani kahiri, in ba rishin sani ba. An ka ce rishin sani shi ke sa gara cin jirai. Usmanu ɗan Fodiyo, girman shi duk fadar Gobir ya yi shi. Fadar Gobir. An aihe shi 1754, sai 1800 ba biyu da ya fara yaƙin da mutane ke cewa yaƙin musulunci. Duk fadar Gobir yake. Shi an mai ba sarkin Gobir Bawa Jan Gwarzo shawara. Bayan Bawa Jan Gwarzo, ƙanan shi Yakubu shi ke ba shi shawara. Bayan ƙanan Bawa Jan Gwarzo Yakubu, akwai Nafata. Nafata shi ke ba shi shawara. Rishin jituwa ya zo ya shiga tsakankanin Usmanu ɗan Fodiyo sai lokacin Yunfa, Yunfa ɗan Nafata, 1898, 700, astagfirullah.
1798. Sa'an nan Yunfa ya hau. Rishin jituwa ya shiga tsakankanin shi da Usmanu Ɗan Fodiyo, tunda Usmanu Ɗan Fodiyo yana garin da aka ce ma Malam Baza. Malam Baza nan yake kusa ga yau Sabon Birni. Ga wannan lokacin babu Sabon Birni, ba a wada kafa ta ba. Yana nan malamin Sarkin Gobir Yunfa, ana ce mai Malam Mai Taguwa ko Imamu Mai Taguwa. Shi ya ce Usmanu Ɗan Fodiyo ya taso da Malam Baza ya komo babban birni Alkalawa da zama. Kaga maharin rishin jituwarsu kenan da abin ya kai sai da ya zan yaƙi da aka cewa yaƙin jihadi. Mutane su bar magana suna juyewa abin da ya faru. Babu arne, babu musulmi. Tunda Gobir, fada Gobir na ce muku, Usmanu Ɗan Fodiyo nan ya girma. Sai ga Yunfa, Yunfa ɗan Nafata, 1804, yaƙi Yunfa Allah ya yi mai cikawa cikin yaƙin wanda Usman Ɗan Fodiyo ke yi da shi da mutanen da abbayan shi. Kuma Usman Ɗan Fodiyo mutane da dama abbayan shi. Kenan ba wani yaƙin arnawa ne ba da musulmi, wannan ba gaskiya ba ne. Tunda musulmincin nan ya koye shi cikin Gobir. In babu musulminci, yana koyon musulminci cikin Gobir? Fi sabilillah. Kenan abu a zan kai ana magana, amma magana wadda a bisa tushen gaskiya yahi kowa sai ya unhwana. Wannan na kawo shi ne don ku sani abin da ya faru ba wani ƙiyayya ba ce ko wata rishin jituwa ta dindindin. Mutanenmu sun wuce wannan wurin. Suna nan cikin tsakankannansu nan sai da nasaran mulkin mallaka ya shigo, ya zo nan Sabon Birni, wata na 6 wanda nasaru ke ce ma juin, kwanan shi na 3, Voulet-Chanoine, kun ji shi dai, kowa ya san shi, tunda kowa ya san ɓannar da ya yi. Shi ya zo Sabon Birni 3 ga wata, ya zo Tsibiri 23 ga wata na 6, watan juin, 1899. Shi ne ya zo, inda an ka zo an ka tsaida shi, shi kuma, kuna tune da Sarkin Katsina, na ce muku Masalaci. Masalaci yana cikin mayaƙan da bayan ya sauka da milki an jidda shi, na ce muku wanga Ɗan Kaka ya jidda shi, 1890. 99, shi na cikin mayaƙan da sun ka tarbi Voulet-Chanoine. Wani gari da aka ce ma Kaciya-Ciya, ban san ba in ina gayin shi daidai. Kaciya ce, nan ne an kai faɗa tsakankanin Gobir da Katsina da su Turawan milkin mallaka. Nan tsohon Sarkin Katsina Masalaci, Allah ya yi mishi cikawa, Allah ya ji kanshi da rahama. Sun ka wuce sun ka je tsakankanin Isawan da Kalgo, garin da aka ce ma Kalgo da garin da aka ce ma Isawan, ban san akwai su har yanzu koko sun ɓace. Kilo 4 da Ɗankwari, Ɗankwari kilo 4, nan ne Turawa tsakankanninsu sun ka kashe juna. Wannan mai lalan hali da aka ce ma Chanoine da mataimakin shi da aka ce ma Voulet, koko a juya Voulet da mataimakin shi da aka ce ma Chanoine, sun kai arangama da wani da can Faransa ta turo su don ya zo ya tsaida kashe-kashen da yake yi. Tunda mutum ne da ya zo Birnin Konni, mutanen da ya kashe sun yi 15,000. 15,000 Voulet ya kashe. Colomb wanda ya zo don ya karɓe iko ga hannun Voulet, Paul Voulet, shi sun ka kashe shi nan kilo 4 ga Ɗankwari. Shi kuke jin maharin da aka cewa Turawa wai drame de Ɗankwari, kama rishi na Ɗankwari.
Mu Ɗan Kwari ba rishi ne gare mu ba. Ɗan Kwari mahita ce, tunda wanda ya kashe muna ‘yan uwa fiye da 20,000 nan Ɗan Kwari an ka kashe shi, 17 ga watan na bakwai, juillet wanga da ya wuce, juillet 17 gare shi an ka kashe Paul Voulet. To mu muna cewa akwai wata ranar da ta yi wannan rana? Mu ba ranar rishi ba ce, ranar murna ce gare mu. Tarihi ne nike gaya muku don ku gane abin da muke yi. Yanzu shi wannan da an ka ba sunan wanga wuri, mi sunan shi? Ɗan Soba ne. Ɗan Soba, Babari. Sunan da an ka ba wurin ce Babari. Babari shi ya yi milki 1734 zuwa 1764, shekara 30 ya yi yana milki. Gobir. Gobir, tushen Gobir, bayan kahuwarta Kornaka Birnin Lale, wanda ya sa Gobir ta girma shi ne wanda an ka ba wannan wurin sunan shi. Shi ya fara na farko ya buɗe Gobir ta shiga Zamfara, ya koma ya buɗe Gobir ta shiga Sokoto, ya buɗe Gobir ta shiga Kebbi, ya buɗe Gobir ta shiga Dandi, ya buɗe Gobir ta shiga Ƙwanni, ya buɗe Gobir ta shiga Arewa, ya buɗe Gobir ta shiga Adar, Adar na gabas, nan daga Buza zuwa Keta. Duk Babari Ɗan Soba shi ya yi wannan. Kenan shi ne tushen Gobir da yau an ka sani wannan, Babari Ɗan Soba. Allah ya ji kanshi da rahama. Mutane ku san waɗanda sun ka yi, kan mu mance da su. Kuma irin wannan da ake yi shi zai sawa ba za a mancewa da baya ba, insha Allah. Kuma mu gurinmu ka a mance da baya. Tunda wanda ya mance da baya shi, to kamar makaho ne, bai san inda zai tahiya. Baya ita ce kyaukyawan gaba, wanda duk bai san bayan shi ba, bai sanin gaban shi. Kamar makaho, ɗazu da an ka sa wannan fina-finai na ajin na biyu da mun ka yi Zinder Damagaram. Sai ina ce ma gouverneur, ku kuna ga ganin wani abu, don ni kawai ƙura kawai nike gani, ban ganin komi. Sun ka ce min, to su ma suna ganin wani shuni-shuni dai. Ni ce to, kenan ba mu kaɗai a cikin duhun ba. Kenan kan mu zama cikin duhu, mu zama mutane da ke kullum suna da baya cikin zuciyarsu. Tunda baya ita za ta ba mu ƙarhin zuciya, mu san mu ba banza ba ne, mu ba bayan banza ba ne. Ba mu bari a yi muna walaƙaici. Wanda duk ya san bayan shi, bai bari a yi mai walaƙaici. Walaƙaici, shekara nawa muna cikin walaƙaici. Turawa abin da suke so suke yi da mu. Da mun ka zo, mun ka ce gimshiki huɗu za mu ɗauka. Gimshiki na farko shine tsaro. Da mu mun san inda mun ka fito. Na farko tsaro. Akwai waɗanda yau muna jin suna magana suna cewa a babu tsaro. Waɗannan mutanen cewa sun kai in nasaru sun bar Niger, ba a sati guda ‘yan ta'adda Yamai suna ɗaukar takasi, suna zuwa suna cin kasuwa. Kuma su wannan lokacin su ne ke milki, su sun ka gayi haka nan. Mu ba kaza ba ce da ba ta da tuni, mu muna tuna, muna riƙawa kuma. Mun san abin da kowa ya gai. Shi ne ke sa wani dan mun ga ya hito yana magana, sai dai mu yi murmushi. Tunda mun san shi ga abin da ya ce, cewa ya yi in Turawa sun bar ƙasanmu Niger, ba a sati guda, ‘yan ta'adda duk sai sun mamaye ƙasa Yamai, sai sun shiga takasi, sun shiga kasuwanni, suna yadda suke so. Yau shekara 3, wa mamaye ƙasanmu Niger? Babu shi. Me yasa? Tunda mun san mutuwa don ƙasanmu, wannan nauyi bisa kai gare mu yake. Ba mu jiran nasaru su zo su mutu don ƙasanmu. Wannan tatsuniya ce, bai yiwuwa. Wanda ke tsammanin nasaru ne za su zowa su cece mu, ya mance da abin da su Masalaci sun kai. Ya mance da abin da su Amadu Kuran Daga sun kai. Amadu Kuran Daga, 15 ga watan Septemba Sun ka je sun ka kashe shi, kowa ya gani, sun ka cire kanshi Rumji. Kowa ya gani. Saboda mine? Saboda ya kare ƙasar shi. Nan Turmini ya yi arangama da su 29 ga watan ga dai da ya wuce, juillet wanga na 1899. Sun ka bi shi sai September, wata na 9 ko? 99, 1899 sun ka je Rumji sun ka kashe shi. Kenan wanda ya ce wannan abin da su wannan mayaƙa, na gayi ne, kwatamci ne ni, waɗanda sun kai baya ba su ƙarewa. Tunda na gaya muku Birni Muhammadu shi ne sarkin Birni, wajen mutum 15,000 an ka kashe. Gugu Hema, 7 ga watan Mai, mutum da sun ka kashe ko bai yi ba ya yi mutum 2,000. Mangu, 15 ga watan Avril, mutanen da sun ka kashe Allah ɗaya san iyakarsu. Mutane ɗarme su aka yi ga yagiya in dare ya yi, tunda akwai kuraye cikin daji suna zowa suna cin mutum da rai, kana rataye, ba a yi ma rataye da kake sukewa ka mutu ba. Mutanen nan sun kai rataye ‘yan uwanmu maza da mata, manya da ƙanƙana, raye, kuraye ke zowa suna cin su sai sun mutu. Waɗannan mutane da sun kai muna wannan abin ba a ma yi shekara 150 ba, tunda 1899 zancen da nike yi, shine za ka dibin wai in ba su annan ba, ‘yan ta'adda za su zowa. ‘Yan ta'adda su wane ne? Su ne tun da ma ‘yan ta'adda. Mutane su zanka sanin da waɗanda suke magana muna saurare, mu mun san tarihi, kuma mun san ciwon ƙasanmu. In kai baka da zuciya, ba ka yi gadon girma ba, ka ima bakinka. Kakka ce sai mun ƙaba da Faransa, sa'an nan rayuwanmu za ta kyautata. Wannan rishin zuciya ne, rishin imani ne, rishin ƙima ne, rishin mutunci ne. Ba mu son 'yan ƙasar Nijar da rishin ƙima da mutunci, tunda mu bayan babbar ƙasa muke. Tsaro, ban ce ya zo 100% ba, amma muna iya cewa alhamdulillahi cikin Gobir da Katsina akwai halamun sahiya mai kyau. Bayan tsaro, mun ka ce arzikin ƙasa na ƙasa ne, na 'yan ƙasa ne. Tunda mun ka zo, kowa ya gani, shi muke nan muna yi. Kun ga kamfani da ke nan suna yi, duk muna da ido bisa kai gare su. Cikin Katsina da Gobir, ko ina kuke da kamfani na hidda zinariya ko na hidda wani makamashi dai na ƙasa, muna da ido bisa kai gare shi. Ado ma da kyawu, sai da mun ka buɗe kamfani na ƙasanmu wanda aka ce ma Mazumawa, don mu tuna da Mazumi, ba Maguzawa ba ne, ba wannan sunan reni ba da an ka ba su, Mazumi ne sunansu. Mun ka ba ta wannan kamfani ta zinariya ta ƙasar Nijar, wadda insha Allahu tana nan tana aikace-aikace. Nan da shekara mai tashi muna sa ran da za ta fara hidda zinariya ta ƙasa da ba mu rabawa da kowa insha Allah. Kun ga da mun ka zo, takunkumi an ka sa muna. Kuɗinmu ma na ƙasa hana muna ɗoka su an kai. Duk da shi bai hana ba, ana tagar-tagar ana biya albashi. Ana biya albashi. Me yasa? Saboda abin da ake samu wajen haraji da sarwashi na 'yan ƙasa ne, kenan ga sunan 'yan ƙasa za a kashe shi. Ba ga sunan mutum guda ba ko gungun mutane. Mun ka maido wannan abin 'yan ƙasa ya zam na 'yan ƙasa, abin ƙasa ya zam na 'yan ƙasa. Shi yasa mun ka kai wannan lokaci yau shekara 3 babu albashi da ya rataye. Ba a cewa ba a makara wani lokaci, amma shi kuma da rai da Allah makaran ma za mu hita cikinta, insha Allah. Mataki na uku shine mun ka ce ya kamata mu yi lissahi. Niger, na gaya muku shekara 10,000 da sun ka wuce, kan wannan lokacin namu, in an sa da wanga lokacin mu 12,000.
An samu cikin Ténéré wurin da aka ce ma Tizulawen, Tizulawen, ana noma. Ana noma. An samu shekara 9000, in an sa zoke yau, shekara 9000 inda ake noma wani wuri shi kuma da aka ce mishi Inteduruf. To ku diba shekara 9000 da shekara 12,000 baya, kakinninmu sun san noma. Yaya ne gare mu, ko da sa'an nan lokacin nan Ténéré tana da ruwa, tunda akwai isa, akwai teku, tana da raɓa. To ko yanzu akwai ruwan ƙasa cikin Ténéré. Yaya lokacinmu da aka cewa an waye, an samu kayan aiki, kuma a ce ba mu iya ci da kanmu? Ku tuna da baya, kan mu zo shekara duk sai an tara jakadun ƙasashe da wasu ƙungiyoyi a ce ku zo ku kama muna, mun shiga kariya. Shi ne aka ce ma soudure ga nasaranci. An ka sa muna soudure cikin kai, ya kai da ba mu iya ci da kanmu sai mun miƙa hannu. Kullum ina gayin shi. Na gaye shi 16 nan Maraɗi, sai da BBC tana ce muna Nijar mai ƙoƙon bara. Tunda mun ka zo yau shekara 3, wa taɓa jin mun yi ƙoƙon bara? Mun bar ƙoƙon bara. Tunda mun san muna iya ci da kanmu, kuma insha Allahu ci da kanmu za mu yi. Mun ga damana, alhamdulillah. Wani wuri hatsi yana ga hidda kai, wani wuri yana jan kara, wani wuri yana yabanya. Amma muna sawa da ikon Allah da raidar Allah, wannan damana za ta kyawu. In ta yi fuska, abinci ne zai ƙaruwa. Tun yanzu ma abinci bai hau ba. Kenan in sabon abinci ya shigo, kowa da ƙarhin shi zai ci abinci in yana so uku ko so huɗu ga ini, insha Allah. Shinkafa mun gani, Jiratawa ta gwada muna, ko zowar da mun kai, muna noma shinkafanmu, kuma muna iya ci da kanmu. Masara, shi ma muna iya ci da kanmu. Hatsi ba a zance, tunda shi ne ake sawa ko ina. Kenan da raidar Allah, matsalar abinci mun juya mata baya. Abin da ya yi sarwa sai dai kuma a gani yadda za a iya sarrafa abin da duk muke nomawa, wadda zai shekaru bai ɓace ba. Bisa kai ga wannan, kun gani hanyoyin ga da ake yi. Yanzu wagga hanya ni na taɓa biyarta ana yin ta cikin watan 12, 1994. Na hito daga Agadez. Da in ka hito da Agadez, tunda fitina wannan ba ta sa ka tahi in ba ka tare da sojawa, in kai kaɗai ne, ni kuma ni kaɗai ne da iyalina. Sai da mun ka sabko ta Tawa, mun ka zo, mun ka ɗauki hanya, mun ka zo, mun ka wuce ta Maraɗi, mun ka yi Zinder. Daga Agadez, 1994. Wannan hanyar lokacin nan tsakankanin nan Caɗuwa da can zuwa Tesawa ana ta yin ta. Ba a ma ƙare ta ba. Sai ƙura. Yau shekara 30 hanyar nan ta yi. Kowa ya ga wadda ta zam, ta zam zare, mota biyu ba su iya gamuwa. Duk nasarun kuma suna nan cikin ƙasashenmu. Ko babu su nan? Hanya sai da ta zan zare, mota biyu ba su iya gama, kai ko vélo biyu gare ku ba ku gamuwa. Sai shekaran jiya da Premier Ministre ya zo, insha Allah, wannan hanyar da raidar Allah ta yi ta ƙare, insha Allah. Ba mu tsaya ga wannan ba, kun ga mutane da sun ka zo wajen dogo jirgin ƙasa wanda zai tasowa daga Najeriya. Waccan shiga ma na yi muku zancen shi. Insha Allah, nan da sa rai cikin 2027, shekara mai zowa, zai shigowa. Zai shigowa Maraɗi in Allah ya yarda. Muna tsammanin wannan. Ban da shi, kwanakin baya na yi muku zancen ruwa, ana nan ana ta yin su, forage, forage. PISAN yana nan cikin jihar Maraɗi ko yana yi. Banda wannan, bututu wanga mai ɗauka iska na gas wanda ake dahuwa da shi. Kun ga sun zo sun wuce kwanakin bayan nan, bai wuce sati guda ba. Ana nan ana ga dibin hanyar da zai biya. Ya hito daga Najeriya ya shigo Niger, ya ratsa Niger, ya je Algeria. Insha Allah, Wannan shi kuma aiki ne ga 'yan ƙasa za su samu. Banda wannan, muna da niyya na wuta bisa kai ga program na Salkadam na wannan. Ko da ba a kan mishi ga hannu ba, amma in an samu an yi shi wajen megawatt 600, astagfirullah, megawatt 600 za a samu. Duk matsalar wutanmu, insha Allahu, za ta ƙarewa ta cikin faɗin Nijar. Ko yanzu na gayi abin da mun kai, amma in mun samu mun yi wannan, shi kuma ci gaba ne babba ga ƙasarmu. Yalla sai mu saida mu wasu ƙasashe in Allah ya yarda. Kenan akwai haske. Banda wannan, bisa kai ga gimshiƙi na huɗu wanda ke kula da rayuwar 'yan adam da karatun ɗiyanmu da jikokinmu. Muna nan muna yi nan cikin Maraɗi, région ɗin Maraɗi. Ana nan ana yin CSE 15. Kowa ya sani. 35 ne. Zinder ana yin 20, nan ana yin 15. Don kiwon lahiyar 'yan ƙasar Nijar. Wadda nauyin da a bisa gwamnati na kula da lahiyar 'yan ƙasa mu samu mu sabke shi. Banda wannan, akwai abubuwa da dama da ake nan ana ta yaɗawa. Sai dai mu yi fatan Allah ya sa mu samu mu ga mun ƙare su ko mun fara su, wadda 'yan ƙasa duka za su wadata. Kenan mu ci gaba da sallah da roƙon Allah da addu'a ƙasanmu kwanciyar hankali ta ɗore, arzikin 'yan ƙasanmu ya unhwani 'yan ƙasanmu cikin kwanciyar hankali ba cikin tashin hankali ba. Abincin bakinmu kai ya baye mu da rai da Allah kuma ba zai baye mu ba. Likitocinmu da makarantunmu don ɗiyanmu su samu su ma wadda kowa ke tsaya gida ya yi karatu sai ya kai ajin da yake so. Mu ma 'yan ƙasarmu su tsaya su yi karatu sai su kai ajin da suke so. In ka ga 'yan ƙwararri da za su hita, yalla ajin da babu ne cikin ƙasarmu Nijar. Shi kuma muna roƙon Allah ya ba mu basira da guri na cika wannan alƙawalin da ɗan ƙasar Nijar ba sai ya hita ƙasar waje ba biɗar ilimi. In dai ilimi yake so, kowane iri ne zai samu shi cikin ƙasar Nijar. Ban tsaida ku ga rana, sai in yi fata damana wannan da take ci gaba, Allah ya sa ta zamanto damana mai albarka. Kuma ɗan uwancin da na gayi tsakankanin Katsina da Gobir ya zamanto ya shiga kunnenku, ya kama zuciyarku. Gobe ban son in ji wata magana da ba haka nan ba. Tunda mutum kan yayi wata magana da ba haka nan ba, ya diba gidan shi, ɗiyan shi ba su yi shekara 20 ba, amma so nawa yake raba su suna dambe. Bale ƙasashen da sun kai shekara 1000, shekara 1000 cikin kwanciyar hankali. Allah ya kare ƙasarmu Nijar. Allah ya sa duk abin da a cikin zuciyarmu na alheri zuwa ga ƙasar Nijar mu tabbatar da shi.
Amin.
Ba mu cewa alkawali mun ka ɗauko ma 'yan ƙasa kan mu zo, ciwon ƙasarmu ya sa mun ka zo, ciwon ƙasarmu da muke ji shi ya sa mun ka zo. Kenan kan wani ya ce ga alkawalin da mun ka ɗauka mishi mun ka zo. Alkawalin da kake dibi mun ɗauka maka wannan, mu shi ya sa mun ka zo. Kenan abu ne da mun ka zo da cikin zuciya ne yake, muna ganin walaƙaicin da ƙasarmu ke fuskanta, shi ya sa mun ka zo. Muna ganin walaƙaicin da ake so a sa ƙasarmu ciki. Magana ce, ku bi ta da hankali, za ku ganewa abin da nake gai. Nijar walaƙaici an ka so a sa ta bisa kai ga 'yan ƙasar Nijar, a ba su matsayin da tun ga kakin nan ba mu san shi ba. Ko mulkin mallaka bai sa mun ka san shi ba. Tun da mulkin mallaka ba ɗan Nijar duka ne sun ka zo sun ka kwanta gaban Nasara ba. Da dama sun mutu dan sun ƙi da su kwanta, sun ƙara su mutu da su kwanta gaban Nasara. To irin wannan walaƙaici da cikin shi ne za a jefa Nijar in ba da Allah ya ba mu sa'a ba, ya ba mu basira, ya taimake mu mun ka komo. Kenan mu alƙawali tsakankanin ƙasanmu ne, ba tsakankanin 'yan ƙasanmu ba ne. Ina son mutane su san ma'anar zancen da nike yi musu.
Walaƙancin ƙasarmu shi ya kawo mu. Muna son mu ga ƙasarmu ta yi ƙasashe duka daraja da ɗaukaka, ba cikin walaƙancin ba da ake yi niyyar jefa ta. Kuma shi Allah ya san abin da nike gai, kuma Allah shi zai yi muni shaidu. Allah ya taimaka. Mun gode sosai.
Shugaban ƙasa, alhamdulillah, ya yi jawabi ƙayatacce, kuma kamar yadda na gaya muku, shugaba bai tarihi abin faɗi a haɗa kai. Honorables invités, mesdames et messieurs, nous invitons les personnalités suivantes à rejoindre le chef de l'État pour la visite. Les membres du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, le président du CCR, la présidente de la Cour des comptes, les membres du gouvernement, les ministres venus du Mali et du Burkina, les membres du corps diplomatique, les membres du cabinet du président de la République et du Premier ministre, et les chefs traditionnels, première vague. Volume.
Je ka ja gaba. Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Arna sun buga da kai sun barka, ba da tsoro ba, gamji iya bugun sara tsamiya, matattarar aljannu, soji maganin aljannu, an buga da kai kuma an barka tun da Rabbi ne ya baka. Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Mu gaida jan namiji, dogo mai dogon zamani, kowa ya hau ka sai ya faɗi. Ai ba a wani dan kan banza, in ba dare ba an sha rana. Ku bar maza da aiki nasu dan cikin dawa da kwai kan kura. Yara ku sa kiɗan gwankin daji, maza nike kira ba mata ba. Kai ka riga su ka ce Allah, ƙaryan mutum fa ta sha ƙarya. Salon ka ba irin nasu ba ne, giwa ka take sawun bera. Zuwan ka Tchiani komi ya canza, da gaskiya kake ba ka ƙarya. Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Ga filin suka ƙashin ɓauna, dogo bai san da tsoro ba. Maza ku gafara ga gwanki, soja bai san da tsoro ba. Ga naɗin karin suka ba da shirinsu, soja ba da kaico ba. Kada shi ne ka dama ruwa, dogo shi ne ka gyarawa. Kai ne gabansu, kai ne dodonsu, ko da sun so da ko sun ƙi. Babu rangaji, babu zarbabi, ka riga su tun farko. Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, bugu i hattara zafi, rijiya ba gurin wargi ba, wuta ba ta yi kamar toka ba, siga ba zai kamar gishiri ba, dogon ƙasar mu ba wasa ba. Maza ku ban guri na ga gwarzo, shi ne zai cire Nijar kangin da ta shiga tun a can da farko. Général Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Gundumar kai ka gawurta ba wanda za ya ce ba kai ba. Kai mu je zuwa garkuwar talakawa, Général Tchiani an sha fama. Kai ne ka ceci al'ummar Nijar, Général Tchiani ka kai gwarzo. Ka tsare gabas, ka tsare yamma, ka tsare arewa, ka tsare gusum, sojanmu mai tsaron sojoji. Général Tchiani Soja wuta,